Ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci. Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya kaga ya zauna, kullum ka gano sabon.
Mutane safa suna gunaguni, kada a bari fa su tumbatsa, gara a taro ta kusa. Kuma na tabbata su kansu 'yan majalisar su ma ba za su so abin da zai kawo ƙasar bala'i ba. Na tabbata za su so abin da zai kawo zaman lafiya da jin daɗi da walwala da sauransu. Amma akwai buƙatar gyara. Ni da za a ce in zaɓa, sai in ce gara jiya da yau.
To masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu cikin wannan shiri na musamman don samun yancin kai, wato 1960 wadda muka samu yancin kai, Najeriya ta zama ƙasa mai cikin yanci. Ranka da idan mun koma baya kaɗan, ko za ka ɗan bayyana mana waɗansu 'yan alaƙoƙi da ya faru tsakaninka da Sir Abubakar Tafawa Balewa, wato Prime Minister?
Kamar yaya?
Kamar 'yan waɗansu batutuwa da kake iya tunawa wanda ya faru tsakaninka da kai da shi.
Na farko dai, ni ban san Sir Abubakar ba sai ta kan wani malami na, shugabana, Malam Bello Kano, Madakin Kano. Tare suka yi makaranta a Katsina. Su suka fara zama 'yan majalisa. To idan ya je yakan faɗa masa labari na, yake cewa na da wani yaro a lokacin na fara koyarwa a middle school. To ran nan sai na zama ɗan majalisa. Farkon maganar da na yi a House, maiden speech ɗina, Tafawa Balewa yana leader na government business. Sai kira na, sai ce, "Kai ne wanda Bello Kano yake faɗa min?" Na ce, "I, ranka dai." Ya ce, "To Allah maka albarka, ka ci gaba da abin da ka fara."
A wani shekara kenan lokacin?
1954.
Haka ne.
Yana ta kallo na. To a nan Yakubu Wanka, Allah ji kansa ya gafarta masa, shi ne chief whip na NPC, sai aka naɗa shi director na Central Bank. Sai na gaje, sai sa aka sa na gaje shi, na zama NPC chief whip. To har muka zo 1964 za a sake zaɓe. Aka zo 1959 za a yi zaɓen independent. Sai prime minister sai ce a faɗa wa Kano kada a tsayi da ni a cikin birni, domin da a birnin Kano na fara tsayawa, to akwai hatsari, NEPU sun yi ƙarfi. Sai ce a kai ni wani wuri. Ashe yana da nufi. Shine aka kai ni Dawakin Tofa, na ciwo zaɓe. Ni ba na ma nan gari, na tafi Zaria in huta saboda campaign, na gaji. Sai aka faɗa a rediyo an ce an min minista. Ban taɓa mafarki ba. Prime minister ya so da zama ni ne foreign minister na farko. Ba ma shi ba, har Sardauna ya faɗa min, ya ce, "To gashi an maka minista, amma so ake in an tabbatar in an samu mulkin kai, kai za ka zama foreign minister." To daga baya kuma abubuwa suka shiga, ban zama foreign minister ba. Shi kansa ma Tafawa Balewa da buwa yake cewa, ni ga da Allah ya sa ma baka zama foreign minister din ba, domin wannan makamin da kake riƙe da shi na Mines and Power, in ba wanda na amincewa ba zan so in riƙe wurin ba, dan wuri ne na samu. To ina ministan nan fa na Mines and Power, kamar yadda nake faɗa maka, Baka isa ka je wajen prime minister ka ce kana neman wata alfarma game da ministry ɗina ba. Sai ce ka koma wajen minista. Lokacin da na ce Shell lalle su ba da wani ɓangaren concession ɗinsu in kira in ba wasu kamfanonin mai, suka ce a'a, ai su bisa ga doka su aka bawa. Na ce to ai da aka ba ku ce aka ku yi aiki a kansu, amma yanzu kun riƙe wasu sai wasu kuke aiki. To haka za mu zauna sai lokacin da kuka ga dama za ku yi mana aiki? Mu kuma muna buƙatar kuɗi, kuɗi za mu kyautata ƙasarmu, mu raya ta. Suka ce to ai su shari'a ta ba su. Suka je suka samu prime minister. Kasan su kamfanonin mai a ko'ina a duniya ƙarfi ne da su, sai da manya suke magana. Suka tafi suka yi magana da babba, ya ce go back to the minister. Sai ku koma wajen minista, ni ba zan magana da ku ba. Kamar yadda na faɗa maka ɗazu, bai taɓa min zancen mai ba, babu wannan. To ai ma ba haka ba, ba ni ne ministan lantarki ba, da lantarki a gidan prime minister a lokacin babu. Ba na manta ta rana zai tafi Bauchi, sai ce Dan Masani ka zo ka raka ni, zan je in huta. Muka je muka zauna, muna zaune da shi a daidai wajen matakalar benensa a cikin duhu, sai ya ɗauko kuɗi haka sai ce in ga wannan naka ne. Na ce ranka ɗaya, na me? Ya ce ladan ganin ido. Na ce me na gani? Ya ce a to kana nan da aka kawo min kuɗin haya. Na ce ya aka ka samu? Ya ce fansho ɗina aka bani. Sardauna ya bani fili a Kaduna, na gina wannan filin, wani kamfani ya karɓa haya. Wannan shine kuɗin hayar da aka kawo min yanzu. To kana nan aka kawo min, don haka na baka kuɗin abin nan.
Ka ƙirga ka ga nawa ne?
Ko ina ruwa na ne dai abin nan. Tafawa Balewa. Wannan shine gidan da ya mallaka, shine wanda aka sayarwa da Jama'atu Nasrul Islam, yana nan a Kaduna akan titi. Shine kadai abin da ya mallaka. Tafawa Balewa, kafin a sami independence din, ya nemi tarbiyya don ko zan zama foreign minister. An yi wani taro a Addis Ababa a watan June 1960, ya rage 'yan watanni kafin mu samu mulkin kai. Ya sa na zama ni ne shugaban tafiyar. A wannan conference din ana cewa Conference of Independent African States, babu OAU. Ya zo ya ce to Dan Masani za ka wannan conference. Na ce to ranka da ai sai a bani brief. Ce ka je ka faɗi duk abin da za ka faɗi, na san za ka faɗi ra'ayina. Abin ya ɗaure min kai. Da je ne ta tambayar mutane, ni ban taɓa zuwa conference irin wannan ba. Aka yi sa'a Dr. Elias da Pius Okigbo suna gari, an kiran su ma ana tattauna da su. Elias ana son ya zama attorney general in an sami independence. Pius Okigbo ana son ya zama economic advisor namu, mai ba mu shawara akan sha'anin tattalin arzikin ƙasa. Na je ne magana da su, sun gogu, sun san sha'anin duniya, suka farfada mu. Na tafi Addis Ababa, aka yi sa'a muka je wannan tafiyar tawagar mu. Ni na kawo shawarar ya kamata ƙungiyoyi guda biyu muke da su, Casablanca Bloc wanda Ghana ita take shugabanta, 'yan takife, da kuma Monrovia Group wanda Najeriya ke shugabanta, 'yan alallaba.
Shi Nkrumah yana son a yi gwamnatin Afirka baki ɗaya. Mu ko muka ce a'a, a bari a tafi a hankali. Sai muka samu rashin jituwa. To a wannan conference ɗin da aka yi na Addis Ababa, a ita ce na kawo shawara akan cewa ya kamata a haɗe wa'annan, mu soma tattaunawa, mai ƙungiya guda ɗaya ta Afirka. In yi soma tunanin yadda za a yi a haɗe ɗin har a gwamnatin Afirka ɗin baki ɗaya, a yi soja na Afirka baki ɗaya, sannan a hankali. Wannan shawarar tamu ita ta kawo OAU.
Wato za su zama kamar yadda Amerika take kenan. Kamar yadda Amerika take.
Kamar yaya?
Kamar yadda Amerika ƙasashen suke dunkule waje guda da sojoji guda ɗaya.
Haka. To amma kuma kamar Afirka ai da bambanci. Wayanda suka mallake mu daban-daban. Ga Ingilishi, ga French, ga Portuguese, ga Spanish. Mu a abin da muke cewa a ce daga samun mulkin kanmu gashi muna da tarbiyya daban-daban, harshe daban-daban, a ce mu zo mu haɗe baki ɗaya a lokaci guda, ai sai an fahimci juna tukuna ko? To shine abin da ya sawa. To amma duk da haka muka kawo wannan shawara, wannan shawara kuma ta karɓu. Kuma abin ban sha'awa, wani American wanda shine zai zama ambassador na America na farko in muka sami independence, shine da ya ji labarin zan tafi, ya zo yake bani shawara, ce kaga idan ka je ya kamata kai ƙoƙari ka san yadda za a yi wannan ƙungiyoyin naku guda biyu su haɗu, ku yi ƙungiya kamar irin yadda suke da shi a North America. Akwai, ku yi shi Organization of American States haka suke kiransa a lokacin. Ku yi permanent, ku yi sakatariya, ku yi sakatare general da sauransu. In ya so sai ku soma tunanin yadda za ku haɗe kanku nan gaba. Shi ya bani wannan shawara, ni na kai wannan shawara. Ba na manta Haile Selassie, maganganun da na yi a wurin ya ji daɗi, har ma ya ce ina hotel a ɗauke ni a kai ni wata majalis, wata fada ta sa, wata ƙaramar fada ta sa a gidan. Na zama kamar wani ɗan sarki sarki. To wa'annan abe baɗai Tafawa Balewa ya yi min abubuwa da yawa wanda suke ni a wurina uba ne. Allah ya gafarta masa ya sa ya huta.
Amin. To ranka ya daɗe, idan muka dawo ɓangaren arewa kuma, Premier shine Sir Ahmadu Bello. Shi kuma ko za ka tuna shi ma irin waɗansu abubuwan da ya faru tsakaninka da shi?
Ni abin da nake cewa ba tsakanina da Sir Ahmadu ba, tsakanin Sir Ahmadu da Arewa. Kamar yadda na fara faɗi, shugabanci da mulki a dai nan Arewa ko ma a Afirka, kafin ka samu irin Sardauna da wuya. Sardauna shine ya yarda da abubuwa. Na ɗaya, adalci. Adalci ko shi ke tabbatar da mulki. In akwai adalci za a samu zaman lafiya, za a samu ci gaba, za a samu walwala, za a samu haɗin kai, babu fitina. Adalci. Duk abin da yake kawo fitina a duniya ma ba a Najeriya ba, zalunci ne. Shi ko adalci ce aka in za ka yi shi, ka yi shi ga dukkan wanda ya cancanta. Ka san shi ba ka san shi ba, kana son sa ba ka son sa, ɗan uwanka ne bare, addinin ku ɗaya ne, addinin ku daban-daban. Domin Allah ce fa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adli bainan nas. Idan za ku yi hukunci tsakanin mutane ku yi adalci. Adalci shine tushen zaman lafiya, shi ake so. Sardauna yana da adalci. Sardauna ya yarda da kowa ya tsaya akan haƙƙinsa. Shi ma a nan Allah yana cewa fastaqim kama umirt. Kowa ya tsaya, ku tsaya inda aka umarce ku. Idan mai sana'a ne kai, kai sana'arka. In ɗan siyasa ne ka yi, in mai sarauta ne ka yi, in malami ne kai malami ne, in ɗan kasuwa ne kai kasuwancinka. Haka. Ai ba da banza ba Allah ya rarraba, kuma duk muna da buƙatar juna. To Sardauna yana cewa ba a gudu da susan duwawu. Ce ba zan yadda ba Mutum yana minista ɗina kuma sannan yana ciniki ko yana neman kuɗi. Waɗanda suke 'yan kasuwa nan da masu sana'a su suka zaɓe mu don mu zo mu kare musu haƙƙinsu. Mu zo mu tarar da haƙƙin nasu mu ga romo, mu yi rub da ciki a kai. To wannan ba adalci ba ne, zalunci ne. Ba zan yarda da haka ba. Duk minista na da yake son ciniki ya bari, zan taimaka masa ya samu cinikin, amma ba zai mu minista ba. Kaji na biyu shine yake cewa ba a gudu da susan duwawu. Na ukunsu, Sardauna ba mai son tara dukiya ba ne, don yana cewa ba na fata a ce na mutu na bar dukiya, fata na a ce na mutu a ce na yi wa jama'a aiki. Kuma yayin lokacin da Sardauna ya zo 1959, 1959, secondary school guda biyu muke da ita a arewa duk, da wadda muka gada tun daga Katsina College ta zo Kaduna College ta zama Barewa, sai fa ta Keffi College wadda ba ta fi shekara 3 ba kafin a independent. Amma cikin shekara 7 daga 1959 nan zuwa 66, lokacin da Allah ya ɗauki ransa, duk lardin da ke arewa sai da ya samu secondary school. Duk lardin da ke arewa sai da ya sami technical college ko technical school. Ya zo ya Bayero College, kai har ma ya Ahmadu Bello University a cikin shekara 7. Sardauna a cikin wannan lokacin ya yi NNDC, ba wa mutane masu sana'a ko ciniki taimakon kuɗi yadda za su raya sana'a ko su kafa sana'a ko cinikinsu. Ya zo ya Bank of the North. Sardauna ya yi asibitoci cikin ɗan lokaci kaɗan. Ko kasan kuma a lokacin dangane da sha'anin ilimi yana kashe kashi 30 daga cikin kashi 100 na arzikin arewa akan ilimi. Masu hankali suka ce daidai gwargwadon ci gabanku, daidai gwargwadon iliminku. Ai da Sardauna da Awolowo su suka fi kowa kashe kuɗi akan ilimi, shi yasa suka fi kowa yin ƙoƙari da hoɓɓasa a sha'anin ilimi a jihohinsu. Ko ka san Sardauna yana kashe, kamar yadda na ce, kashi 30 daga cikin kashi 100 na kuɗinsa? Awolowo kashi 50 ma yake kashewa. Ko ka san yanzu nawa muke kashewa? Ba ma kashe kashi 6 daga cikin kashi 100 a sha'anin ilimi.
To ranka
To Sardauna yana da wannan. Sardauna baya nuna bambanci na addini. Sardauna ba nuna bambanci na kabila. Sardauna zai wa kowa adalci. Sardauna na kowa da kowa ne. Ka je gidan Sardauna ka tarar da shi da yaransa direbobi da akawunansa da ministoci da manyan sakatarori ana cin abinci tare. Shugabanci irin na Sardauna shi ya sa ya samu karbuwa a wurin mutane. To ai a cikin ma sarakuna babban amininsa shine Sarkin Kagoro, Kirista, kabila daga kudancin Zaria. Likitansa wanda yake kulawa da shi Kirista ne, Dr. Ishaya Audu. Babban wazirinsa kuma makwabcinsa shine Michael Audu Buba. Daga gidansu sai gidan Michael, sannan masallacin Bello. Ta ƙofar gidansa zai wuce ya je masallaci. In ya fito daga masallaci, Michael ya shirya, su shirya, ya biyo su zo su zauna a ci abinci. Sardauna a wannan lokaci mutane muka koyi zama ɗaya, babu zancen wani bambanci na addini ko zan bambanci na kabila. Kai siyasar ma babu, domin Malam Aminu Kano idan ya je Kaduna ya lacca, in ya gama sai ya biyo ta gidan Sardauna, su zauna su shiga ɗaki su magana da za su yi. Sardauna ya fito ya rako shi har gindin mota.
Sarka idan yana da wata magana sai ya zo ya ga Sardauna. Dukkaninsu sa iya zuwa su ga Tafawa Balewa. Zama irin na da, yanzu haka ne? Allah ya sauke. Allah daidaita mu, Allah ya sa mu gane.
Amin. To ranka daɗe, idan muka dawo kuma siyasa irin na Shagari, a zamanin sa kai mai riƙe da kujerar dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya. Ko za ka bayyana mana fa'idar da ƙasar da take riƙe da wannan kujerar yake da shi a gare ta?
Ita Najeriya ta samu wannan kujera, ai ba wai zama na wakilin Najeriya na dindindin ba a majalisa, a'a, makamin da na riƙe na shugaban kwamiti na yaƙi da wariyar al'umma, ko Special Committee Against Apartheid. Me yasa Najeriya ta samu wannan makami? Lokacin da Afirka ta Kudu, Mandela, suka fara tashi neman 'yanci wajen 1960 da wani abu, inda suka fara zuwa Najeriya, wanda ya fara ba su taimako Tafawa Balewa, yana prime minister. Daga nan muka ci gaba da ba su taimako na kuɗi da makamai da koran mutanensu don su yaƙin sunkuru. Kuma a duk taron da aka je, Najeriya za ta buɗe baki ta yi magana ta kare su. Don haka ne ma ƙasashen da suke kudancin Afirka suna da ƙungiyarsu, suna kiran kansu Front Line States, ƙasashen da suke nan gaban South Africa, suka ce Najeriya ita ma ko da yake ba ta wurin, ta cancanta ta shiga saboda ra'ayinta da gudunmuwarta da taimakon da take bayarwa. To wannan gudunmuwar da taimakon da take yi da tsayawa tsayin daka, shi yasa duk wanda yake wakilin Najeriya a Majalisar Ɗinkin Duniya akan sa shi ya zama chairman, shugaban wannan ƙungiyar ta yaƙi da launi al'ada. To sai aka yi sa'a a lokacin da na je, yaƙin ya zafi. Abin ya ɗauki zafi, ya ɗauki harami. Ba inda ban je ba a duniya na yaƙar apartheid, ina roƙon, ina godo a saki Mandela. Wannan ya daɗa sa Najeriya ta samu suna a wannan lokacin. Sa'a aka yi, na je a lokacin da abin da yake da zafi, kuma Allah ya taimake ni na samu sa'a, kuma na samu wani sakatare ana ce da shi Mr. Rede, shi ne darekta na wannan center ɗin, kamar sakatare nawa, ya san sha'anin apartheid ɗin ƙwarai da gaske, kuma yana da sha'awar abin. Ba bari na zauna wata ɗaya biyu a New York, mun tafi ƙasashe, ba inda ba mu je ba. To wannan ya daɗa sa Najeriya ta daɗa fitowa a lokacin. Alhamdulillahi, Allah ya sa mu dace. Abubuwa sun taɓarɓare yanzu. Yanzu sha'anin kabilanci da addini sun shiga sha'anin siyasa. Kwaɗayi da son samu ya shiga zukatan mutane. Abubuwa suna nema su lalace. Babu mutunci, babu ganin girman juna, amma ban fidda zato ba. Babu mai fidda zato daga rahamar Ubangiji sai ɓatacce. Na yi imani in Allah da al'amura za su gyaru. Da yardar Ubangiji, Najeriya za ta zo ta mu gyara kanmu. Da yardar Ubangiji za mu zo mu zama 'yan uwan juna. Da yardar Ubangiji za mu zo mu zama ƙasa ƙasaitacciya wadda za ta yi abin da Allah ya nufin mu yi, mu ba da shugabanci ga sauran ƙasashe na baƙar fata. In Allah ya yarda sai Najeriya ta zo ta zama ƙasar da za a zo a dinga koyi da ita. Wannan abubuwa da suke faruwa abu ne na rayuwa, kuma za zo ya wuce ne insha Allah. Na fata Allah Ubangiji ya kawo wannan lokacin da Najeriya za ta zama abar alfahari ga kowa da kowa, ƙasa ta kowa da kowa, ƙasar da za mu zama 'yan uwan juna, ƙasar da za mu so juna. To ai ba da banza ba Allah ya mu daban-daban. Da ya so ai duk sai ya mu iri ɗaya, amma cikin hikimar sai ya mu ya ce dan mu fahimci juna, ba dan mu yi rigima da juna ba ne. Allah ya sa mu gane. Allah ya sa mu dace. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Assalamu alaikum.
Amin. To jama'a, muna fata kun ji tattaunawa da muka yi na tsawon mintoci tare da Alhaji Dr. Yusuf Maitama Sule. Sai ku kasance da mu wani karo, insha Allahu za mu kawo muku wasu abubuwan da zai sa kowa ya yi nutsu ya kuma san yadda za mu sa a gaba domin Najeriya ƙasar mu ta ci gaba. A madadin wanda suka tallafa ma wannan shiri ya inganta da shi kuma bakon nawa, nake ce da ku salamun lahi alaikum.
Komai ba mulkin kai ba son kai ne ba, ba ni ke kafa a ci daɗi ba, ba alkawarorin karya ba, inda masu irin wannan a gaba, yancin bai tsina na komai ba, sai an manta da su zalunci, an zauna an kashe jahilci, an tumɓuke tushen lalaci, roko da bara da tumasanci, na rashin aiki da yawan barci, to sai kaga an more yanci. Wallahi idan ba san yuna, haɗa kai da wuya kaga ya zauna, kullum ka gano sabon fitina.